Cece-kuce ya ɓarke kan batun ragewa mai alfarma Sarkin Musulmi ƙarfin iko. A Najeriya, batun tattaunawa akan dokar da ta shafi ragewa mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ƙarfin iko da Majalisar Dokokin Jihar Sokoto za ta yi ya janyo cece-kuce. 'Yan majalisar zartaswar jihar ta Sokoto ne da suka gabatar da ƙudurin dokar da ta shafi ragewa mai alfarma Sarkin Musulmi ƙarfin iko. Wannan sabuwar turka-turka dai na ci gaba da jan hankalin al'ummar Najeriya da ma makwabtar ƙasar, bisa la'akari da irin matsayin da sarautar Sarkin Musulmi da ma daular Usmaniya take a idon duniya. Yunƙurin da 'yan majalisar zartaswar jihar Sokoto suka gabatar da ƙudurin dokar da zai yi kwaskwarima ga tsarin gudanarwar majalisar mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya haɗa da yin sauye-sauyen da za su kai ga rage masa ƙarfin iko ta kowane ɓangare. Ƙudurin dokar dai ya ƙunshi dakatar da mai alfarma Sarkin Musulmi daga naɗa ko cire hakimi ko dagaci ko kuma kowace irin sarautar gargajiya a jihar, abin da ke nuni da cewa ya zama sarki marar iko a jihar. Tuni dai mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya bayyana matakin majalisar zartaswar a matsayin kuskure. Ya ce mai alfarma Sarkin Musulmi shine wanda za a ambata da tabbataccen tambari na magance dukkan matsalolin da ke kawo tarnaƙi ga ci gaban Najeriya. Ya ce ya kamata majalisar zartaswa ta Sokoto ta sani cewa ko shakka babu mai alfarma Sarkin Musulmi shine sarkin da aka sani a matsayin zaɓin jama'a, masarautarsa ya zama dole a martaba ta gami da ɗaukaka ta domin ci gaban ƙasarmu, in ji mataimakin shugaban Najeriya. Shi ma ɗaya daga cikin 'ya'yan masarautar Baɗa a jihar Kebbi, Farfesa Bello Daudan Baɗa, ya shaida mana cewa daular Usmaniyya na da matuƙar mahimmanci, inda ya yi ikirari ga gwamnatin jihar ta Sokoto da ta sake nazari akan ƙudurin dokar da majalisar zartaswar ta gabatar. Ya ce masarauta ita ce wadda mutane suka gada kuma ta gaje su. Tana da nata tasirin, wannan abu ne da sai an samu haɗin kai tsakanin su shugabanni da aka zaɓa na siyasa da kuma masarauta. Don idan har gwamnati na neman haɗin kan sarakuna, ba wuya ta same shi, don haka haɗin kan shine maslaha ga kowa. Wannan turka-turka dai na zuwa ne a daidai lokacin da a jihar Kano ma ake tsaka da jayayya kan sarautar Sarkin Kano, bayan da gwamnatin jihar ta yi sauye-sauye a dokar masarautu, abin da ya jawo janyo cire Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero tare da kawo Muhammadu Sanusi na biyu kan mulkin. Shin kuna ganin hakan zai iya kawo mafita? Muna jiran amsoshinku.